Ci yayi da ba za ki ƙara zagin uwata ba, ba za ki ƙara ganina ba, ba za ki ƙara ganina ba. Na zo Kano, kuma daga Kanon ma gaba na yi. Shi yasa da zan tafi in bar gidan, ko sallama ban miki ba, ko sallama ban miki ba. Yau ranar Idi, amma ga baki ɗaya ba hayyaci na nake ba, saboda abu zagin mahaifiyata da ke wuni kina yi jiya jiya jiya, wuni kika kina zagin mahaifiyata.
Zan kunna muku full ɗin bidiyon a gaban wannan maganar nan tawa, inda G-Fresh ya fusata sannan kuma ya ɗauki mummunan mataki akan matarsa bayan wato ganin ita matar tasa ana kiranta a waya, ana zuga ta, tana masa abin da bai dace ba. Inda G-Fresh ya ce wannan mata ta bi ta ishe ni, sannan kuma ni auren ma ya riga ya ishe ni. Hakan ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Me yasa idan za su yi abinsu ba za su yi wato a sirrance ba? Mutane suka yi ta magana a comment section. To amma me kuke ganin makoman auren? Bari in kunna muku ku ji har ƙarshe shi.
Ci yayi da ba za ki ƙara zagin uwata ba, ba za ki ƙara ganina ba, ba za ki ƙara ganina ba. Na zo Kano, kuma daga Kanon ma gaba na yi. Shi yasa da zan tafi in bar gidan, ko sallama ban miki ba, ko sallama ban miki ba. Yau ranar Idi, amma ga baki ɗaya ba hayyaci na nake ba, saboda abu zagin mahaifiyata da ke wuni kina yi jiya jiya jiya, wuni kika kina zagin mahaifiyata. Shi yasa na tattaro yaro na, na tattaro Khalid muka banda tsawa da cin mutunci, da cin mutunci da tsawa. Kina matata, kina matan aure, amma babu wanda kike renawa, wanda kike kallon banza, ba wanda kike cima mutunci iri na. Aure ko masifa, aure ko masifa, na tsani aure, wallahi na tsani aure, wallahi na tsane shi. Gayan da na zo, gayan da na dawo yau, gayan da na dawo yau saboda aure, saboda wai ni dole sai na yi aure. Wallahi ba zan auren nan ba, wallahi ba zan ba, na fasa, na fasa, ba zan wannan auren ba. Jiya ga baki ɗaya ai kin ga ko abincin ki ba. Jama'a, wasu za su ce a kai baka da sirri, kana kawo sirri, wannan issue ne da za ku yi solving ɗinsa a gida. Umarin uwar sirrin, sirrin ya ci umarin uwar shi. Maryam Sanda wacce ta kashe mijinta har lahira, sirrinsa shi ya ja masa. Da a ce yana da media a lokacin, ba kishi ba ne, ba ƙarfin kishi ba ne. To ni ƙarfin kishi ba zai sa a kashe ni ba. Yauwa, aure ba dole ba ne ba, aure ba dole ba ne ba. Kawai shine shi sa na tattaro na gudo na taho Kano. Kuma kanan ma da na taho, na taho da passport ɗina, yana ma ina ne. I got a long way to go in my life. Ba wani wadda za ta kashe ni saboda aure, wai saboda kishi. Durin uwar Sadiya, durin uwar ka, durin uwar waye Sadiya, Sadiya in Sadiya ma to Sadiya ma dole ta ganni ne. Yanzu da na zo kanan nan ma, Sadiya ma ba za ta ganni ba, ba za ta ganni ba ma ita ma din. A passport ɗina, daga nan ma London zan yi. Yawwa, na riga na yi preparing abubuwan da on da Ali Jita. Zan je London, zan je. I'm a young guy, I'm famous at the same time. I'm under 30, 36 years still. Har yanzu shekara 40 ban ganta ba. Har yanzu ina ƙarƙashin shekara 36 a rayuwata. Ba zai yi wai saboda kishi, saboda mace, saboda wani wannan, wai saboda wata mace, wata macen kuma da ta ma wata da ita na kika fara sani na, ki ce wai zaki har ki dinga zagin uwata, har ki dinga zagin uwata. This is the very very last time. Ba za a ƙara wannan abun ba. Mahaifiyata ita ta yi lifting ɗina up na kai inda kan maganar nan. Kada wanda ya zo ya ce zai mun faɗa wai ko in yi haƙuri ko waye. Kan wanda ya zo ya mun magana, duk wanda ya zo ya mun magana ma ina respect shi, sai dan ce mai ya haƙuri. Kan ma wanda ya mun magana, dan ba ji zan ba. Kuma nan ɗin da kuke ganin wai na zo nan Kano, ai nan gidana ne. Tun da na zo ɗazu nake na shara, na yi mopping, na goggoge nan gurin. Wallahi azim ba ma na jin daɗin jikina ne gabaki ɗaya. Ba na jin daɗin jikina duk saboda wannan harkan problem ɗin auren da ko sallar Idi ma ban iya na je ba. Kun gani ba? To kan wanda ya zo ya min wani magana. Sannan da sassafe zan yi checking out daga nan gidan, zan koma hotel ma. Ko ta ce wai ta taho daga wai Abuja ta zo nan, ba za ma ta taɓa gani na ba ne, ba za ta ganni ba ne, ba ta ƙara gani na ba ne kawai. Yauwa, shi ne magana. Kan wanda ya ba ruwan wanda ya ce sirri, kuma sirrin ya ci Umaru.
Da fatan dai kun ji irin batutuwa da kuma zantuttuka da yake yi. Shin kuna ga matakin da ya ɗauka ya yi ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha ta mai albarka da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban.
Na gida Najeriya da ma na sassan duniya baki ɗaya.